الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وعاجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وعاجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونسألك العلا من الجنة ونعوذ بك من النار. أقول قولي هذا وأستغفر الله العلي العظيم الجليل الكريم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Dukkan yabo da dukkan jinjina da kirari sun tabbata ga Allah. Muna gode wa Allah, muna ƙara neman gudunmawar Allah da agajinsa da taimakonsa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya tsare mu daga sharrorin kawunanmu da miyagun ayyukanmu. Wanda Allah Maɗaukakin sarki ya shirye shi shine cikakken shiryayye, wanda ya ɓata ba mai shiryar da shi. Tsira da amincin Allah da alherin Allah da albarkar Allah su tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya turo shi domin ya zamanto haske da fitila ga wannan tawaga da wannan dandazo da wannan bayi waɗanda Allah ya baza a wannan duniya. Allah ka ƙara wannan manzo daraja da ƙima da martaba, ka haɗa mu da shi da sahabbansa da iyalansa a farfajiyar Jannatul Firdausi. Bayan haka, ya ku ƴan uwa masu albarka, wannan huɗuba ta mu ta yau tsokaci ne akan abubuwa guda uku. Yasa saboda ƙurewar lokaci ba za mu karanta ta larabcin ba. Tsokaci dangane da ɓangaren gwamnati, dangane da abubuwan da suke faruwa. Tsokaci na biyu dangane da matakai da shawarwari da muke so mu ƙara bayarwa kamar yadda muka saba bayarwa. Tsokaci na uku shine dangane da abin da ya shafi ɓangaren talakawa da waɗanda suke ‘yan ƙasa ‘yan Najeriya. A gurguje tsokacinmu gangane da gwamnati, musamman gwamnatin tarayya. Kowa ya sani abubuwan da suke faruwa a cikin wannan satuttuka kusan guda 2 zuwa 3. Wannan dai ita ce huɗubar mu ta uku game da irin waɗannan al'amura da suke tasowa, suke faruwa, waɗanda ko shakka babu al'amura ne wanda ga duk mai hankali ba mahaukaci ba, ga duk wanda ya san abin da yake yi ba ruɗaɗɗe gafalalle rafkananne ba, ya san cewa al'amura ne waɗanda ba su da daɗi. Ya san cewa Najeriya tana ala shafa hufratin min alhalaki, tana kan gaɓar faɗawa hallaka, tana kan gaɓar faɗawa cikin ainihin wato bala'i da masifa, wanda Allah ne kaɗai ya san ina zai ja birki wallahi in ya ɓalle.
Bil haƙiƙa gwamnati ta yi sakaci ƙwarai da gaske a abubuwa da yawa waɗanda suka shafi jin daɗin rayuwar al'ummar ƙasar nan. Wannan maganar maimaita ta muke yi, ba wai yau muka saba faɗa ba, ba kuma magana ce sabuwa wanda duk mai hankali wai bai san da ita ba, a'a, wai yanzu ne yake so a sanar da shi. Ko kaɗan, al'amuran da suke faruwa sanannu ne ga dukkanin mutumin da ya haura shekara 20 ya tafi da 5 zuwa 30 zuwa 40, wanda yake da hankali aƙalla ko da ba cikakke ba, ya san cewa shugabanninmu sun yi wasa, sun yi sakaci, sun kuma ɗugunzuma ƙasan nan cikin wani irin halin da sai dai illa ma sha Allahu, sai abin da Allah ya yi. Harkoki da yawa a ƙasan nan, kamar yadda muka ambata satin da ya wuce, ba sa tafiya yadda ya kamata. An tauye mutane, an danne su, an hana su sakat, an hana su yunƙuri, an kuma hana su samun moruwar abin da Allah ya azurta wannan ƙasa da hina ma'adanai da arzikin ƙasa da rabon arziki gwargwadon yadda mutanen ƙasar suke. Musamman ma mu yankin arewaci, kusan za mu ce ba mu da wani gwani a duniya in ba gwanayenmu na da da suka kwanta dama ba, irin su Sir Ahmadu Bello Sardauna of Sokoto, irin su Sir Abubakar Tafawa Balewa, irin su Nnamdi Azikiwe da sauran waɗanda suke manya kafiransu da musulmansu, wanda a wancan lokutan Najeriya ce a gabansu, al'umman ne a gabansu. Har ta kai matakin da waɗannan suka ƙare, suka zo suka wuce. Fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salah wattaba'u ash-shahawat fa sawfa yalqawna ghayya. Allah ya ce illa man taba. Allah ya ce da mutanen arziki suka ƙare, mutanen kirki bayin Allah suka wuce, mutanen da suke tausayin al'umma suka ƙare suka mutu. Allah ya ce fa khalafa min ba'dihim khalfun, sai wasu mutane suka zo suka maye gurbin su, adaa'us sala, wanda daga cikin miyagun ayyukansu sun wulaƙanta sallah, wattaba'u shahawat, suka dinga biye wa sha'awa-sha'awan duniya da al'amuran rayuwa, ba wai tunaninsu yadda za su saita ƙasar, su gyara ƙasar, su yi wa mutane adalci ba. Allah ya ce fa sawfa yalqauna ghayya. Allah ya ce da sannu za su haɗu da ramin ghayya, wani rami ne, innahu wadin fi nari jahannam tasta'izu minhu jahannama bi nafsiha. Ghayya, malaman tafsiri suka ce wani kwari ne a cikin wutar jahannama. Ita kanta wutar jahannama tana neman tsarin Allah daga azabar kwarin gayya. Kai daga jin gai ko a duniya aka ce an yi wa wani gayya, to kai ka san zai sha wahala wallahi. To balantana a lahira, a lahiran ma a wutar jahannama. Allah ya ce fa sawfa yalqauna ghayya, wallahi sai sun haɗu da gayya. Allah ka raba mu da kwarin gayya. Allah ya ce fa sawfa yalqauna ghayya. Allah ya ce illa man taba, wanda kadai zai tsira shine wanda ya ji irin waɗannan wa'azozi da waɗannan ayoyi ya tuba, ya gyara alaƙarsa da Allah, ya kuma gyara alaƙarsa da al'ummar ƙasar nan waɗanda suke ainihin wato neman gudunmawa a wannan hali da kuma wannan yanayi da ake ciki. ‘Yan uwa, kun sani mun ƙirga kusan babu guda 10 akan mimbarin nan satin da ya wuce cewa babu su a Najeriya, kuma babu al'ummar da za ta rayu ba wannan al'amuran ta zauna lafiya, babu ita wallahi tallahi. Duk duniya ba a yi ƙasar da za ta zauna lafiya ba waɗannan abubuwan guda 10 ba, babu wannan ƙasar duk duniya. Na farko muka ce babu abinci, wannan kan sananne ne, ba abinci a ƙasar nan. Na biyu, babu ruwan sha a ƙasar nan. Abinci kan ma yanzu ake magana shi, tabbataccen abu ne, babu shi, babu shi, babu shi. Abin mamaki, ana cewa gwamnati ta ɗauki mataki, wai gwamnati tana raba wa mutane tirela 20-20 a kowace jiha. Wallahi wannan yake ƙara nuna maka shugabanninmu ba su shirya wa warwarewar matsalar ƙasar nan ba wallahi. Wannan shi ne gaskiyar magana. Na rantse da Allah, yanzu idan ka ɗauki irin Kano ka je ka ajiye masa tirela 20 na a kundila ma wallahi wani ba zai ji labari ba.
Anguwar Kundila, balantana ka tafi Jakara, balantana ka tafi Ƙofar Mata, balantana ka tafi Bacirawa, tafi Dawanau, tafi Sabon Gari, tafi kaza, tafi kaza. Wannan ba shi da bambanci da rainin hankali, na rantse da Allah. Sannan a ɗauki wannan shinkafar a danƙa wa gwamnoni, tare da cewa ƙa'ida ce ta gwamnati, haka dokar take, haka ƙa'ida ta nuna. Amma ina mai tabbatar muku, a cikin gwamnonin nan, wallahi tallahi, a yanzu haka akwai wanda yana da shinkafar palliative da aka bashi, na rantsi da Allah bai raba mutane ba, har yanzu tana nan a jibge. Haka ne ko ba haka ba? Akwai wanda suna da shinkafar yanzu a jibge, su fitar su raba bayan Allah ana cikin bala'i, sun ƙi, sun ajiye ta sai ranar campaign ko sai lokacin campaign. A daidai lokacin za su fito da ita, kana damƙarta, kana marmashe ta, tana bajewa, tana zama gari a hannunka tun kafin ta je gurin mai inji. Su ne za a ɗauki wannan shinkafar a danƙa musu, ka yi tsammanin za su zo su yi wa al'umma adalci? Kuma mafi yawancin abin da ake ɗauka abraba wa gwamnonin nan fa, ina so ku san dokar da take ƙarƙashin wannan fa, 'yan jam'iyya ake rabawa waɗannan kayayyakin. Mafi yawanci sai 'yan ƙalilan ne suke tausayawa, ko kana jam'iyyarsu ko baka jam'iyyarsu, matuƙar talaka ne kai kana cikin buƙata, su ɗauka su baka. Amma wallahi tallahi, a cikin kaso 100 na abin da ake ɗauka a ba su, kaso 85 zuwa 90 haka suke ɗauka suna ainihin wato danƙa wa jam'iyya ta raba wa 'yan jam'iyya. Wanda inda za a ce a bar zaɓen gaba ɗaya sai jam'iyya za su yi ko 'yan jam'iyya, wane kaza ne a jam'iyya, wane kaza ne a jam'iyya, na rantse da Allah babu wanda zai zo kan kujerar. Ku talakawan ku kuke zuwa ku dangwala, ko sun ce ku je ko ba ku ce ba, ko ba su ce ba. Amma a haka ake ɗaukar kayan nan ana danka gwamnoni, suna zuwa suna ƙara ɓoyewa, suna hana mutane da ƙin rabawa mutane. To muna gaya wa gwamnati a wannan fagen cewa ba wannan matakin ya kamata a ɗauka wajen sassauto da al'amuran ƙasar nan ba, domin wallahi wata ni'ima da Allah ya yi wa Najeriya, har yanzu da ake maganan nan akwai fa abinci a Najeriya nan, ba wai babu ba, akwai abinci. Matsalar kawai shine kuɗin saya ne babu, saboda abin yayi tsadar da ba zai sayu ba. Amma tafi layin 'yan shinkafa yanzu, ka je ka ga shinkafa buhu buhu, amma ba kuɗin saya, saboda komai ya falle. Ba abinci ne babu ba, har yanzu Allah bai hana mu wannan ni'imar ba tukunna, har yanzu da sauran burbushinta a cikin mu cewa akwai abinci. Tafi sito sito ɗin Alhaji Wane da Alhaji Wane sun narke, buhunhunan suna nan. Saboda haka akwai abinci, akwai abinci, amma hanyar da talaka zai accessing da shi ya samu ya amfana ya ci shine babu. Me dalili? Saboda abin yayi tsadar da ba zai iya mallakarsa ba. Wannan kawai ita ce gaskiyar magana. Amma tafi 'yan shinkafa, tafi Tudun Hatsi, ka je ka ga masara dala dala guda an sa tamfol an rufe ta, ana jiran mai saya, babu kuɗin saya. Wannan shine gaskiyar magana. Kuma wallahi ko zaka shaƙe mun wuya, in dai zan iya furuci sai na faɗa, wallahi wallahi sai na faɗa, ba abin da zai hana ni faɗa, wallahi talla baka isa ka hana ni magana ba. Wannan shine. Dan haka shawara, alhamdulillah, akwai mitin mitin da aka gayyaci da yawa daga cikin malamai, kuma an nemi shawarwarinsu akan ya za a yi a shawo kan wannan matsalar da take tunkarar ƙasar nan. Mun ba su shawara, kuma za mu faɗa a nan, in ma bata je kunnensu ba daga wanda suka gayyace mu, to ta nan ta je kunnensu. Shine matsalar guda ɗaya ne daga cikin abubuwan da 'yan Najeriya yanzu ya dame su, manyan abubuwa guda biyu ne. Abu na farko, a dawo da al'umma wannan subsidy da aka janye shi. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Duk wani policy a ƙasar nan ana kawo shi ne domin a samar da sauƙi wa 'yan ƙasa. To duk policyn da aka kawo shi, sakamakon kawo shi bai haifar da alheri ba sai sharri, ban ga dalilin da zai sa a manne masa, a liƙe masa cewa sai an ci gaba da tafiya a kansa ba. Idan kun ce kun yi wannan abin ne don 'yan ƙasa su amfana, don su samu sauƙi, to abin ya juya, manufarku ba ta tabbata ba, abin ya mai da ƙasar cikin bala'i da wahala. Don haka ku dawo da shi. Ai ba aya ce a cikin Alƙur'ani ba, balantana a ce ba zai yiwu a goge ta ba. Ba hadisin Annabi Muhammadu ba ne, balantana a ce bai inganta ba. Ku dawo da subsidy. Wannan ita ce shawarar mu ta farko gare ku.
Kuma muna faɗinta da babban murya, ba da ƙarama ba wallahi. Wannan ita ce shawara. Raba shinkafa tirela 20, muna gaya muku kuma wallahi duk wanda zai je fadar ka shugaban ƙasa ya ma ƙarya, da duk wanda zai je fadar ka gwamna ya ma ƙarya, ya ce ai al'amura sun saitu, ƙarya ne, na rantse da Allah ba su saitu ba. Ya ce wannan shinkafar ta wadatar, ƙarya ne, ba za ta wadata ba wallahi. Saboda haka babban matakin farko inda gaske kuke yi, wallahi jama'a, akwai wanda na yi hira da shi yake ce min shi kan anya gwamnati ma ba ta cikin wanda take son a yi wannan zanga-zangar kuwa. Na ce me yasa ka faɗa haka? Ya ce ya malam, kuna ta wa'azi, kuna ta faɗakarwa, mutanen nan sun ƙi masu saurara su yi wani abin kirki. Ya ce sai ka dawo kana zargin shin kan ma ko gwamnatin so take a ma yi zanga-zangar ne. Na ce Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika, Allah ne kaɗai ya san menene, amma dai muna nan mu ba za mu daina faɗa ba, ko ba za mu daina gaya musu ba. Wala nakhafu lawmata la'im hakaza wala nakhafu uqbaha. Ba ma tsoron zargin mai zargi, ko ba ma tsoron me zai biyo baya wallahi. Duk abin da zai biyo ma baya ya jima bai biyo baya ba. Aidul Qarni, Allah madaukakin sarki ya masa rahama, ya ce kar ka damu da hayaniyar duniyar nan da kake ganinta, kar ka damu da an ce an ce, kar ka damu da masu wato ma barazana da kaza. Yace ka sani Allah ya ce qul lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minuna. Ka gaya musu Allah ya faɗa qul lan yusibana, ka ce musu ba abin da zai same mu illa ma kataballahu lana, sai abin da dama Allah ya rubuta rana ita ran kaza dole kaza zai same mu. Huwa maulana, Allah shine majibincin lamarinmu, kuma ga Allah ne duk wanda ya kamata ya dogara ya kamata ya dogara. Saboda haka shawara farko, shawara ta biyu, babban abin da ya fi damun 'yan Najeriya shine harkar tsaro. Wannan tsaron ya ƙi samuwa har yanzu. Da haka ku dawo da subsidy, ku tabbatar da tsaro. Wannan shine. Sauran matsaloli daga baya a zo a magance su, amma a yanzu waɗannan su ne manyan matsalolin mutanen ƙasar nan. Subsidin da aka saka ya haifar da bala'o'in da ba za su lissafu ba. Subsidin da aka cire. Saboda haka a dawo da shi, a haƙura, ko menene kuke nufi da shi, mun yafe wannan manufar, ku dawo mana da shi tukunna. Idan jama'a suka yi saiti, in ya so a sake ɗaukar wani mataki daga baya, amma a yanzu wannan abin masifa ya haifar, ya hana mutane zaman lafiya, komai ya falle. Kuma abin takaici, a kullun ta duniya maimakon abubuwa su yi baya, ƙara gaba suke yi jama'a. Yau inda a ce abin nan kullum ana ragin samun ko da ragin naira 1 ne, a ce yau shinkafa ta ragu da naira 1, ko masara ta ragu da naira 1, gobe ta ragu da naira 1, jibi ta, wallahi tallahi al'umman Najeriya za su iya haƙura cewa akwai ranar da zai koma yadda aka saba saya, 35,000, 40,000, dubu kaza. Amma wayewar garin kullum idan yanzu ka je ka sayi abu naira 500, kana komawa da yamma za a ce maka naira 855, har da wata biyar ɗin ƙarya a kayi. To saboda haka wannan shine shawararmu, a dawo da subsidy. Mun kuma faɗa a gaban duk wanda ya kamata mu faɗa. Wannan kuma ya rage naka, kar ka yadda ma in ka ga dama, na rantse da Allah. Wallahi kar ka yadda in ka ga dama. Ko kana nufin waye yardar ka muke nema? Allah ya tsari gatari da noman wake wallahi, domin daddatse shi zai yi gaba ɗaya. Bi ma'ana Allah ya tsare mu da yin abu wai dan mu burge ka, ƙaryar banza, ƙaryar wofi. Duk duniya idan baka burge Allah ba kaya asara, na rantse da Allah. Saboda haka ba kai muke so ka mu burge ka ba. In ka ga dama daga nan har ka koma ga Allah kan na burge ka. Allah ya sa na burge Allah. Wannan shine damuwata, ba a gabana kake ba. Saboda haka mun faɗa muku ku ji tsoron Allah, ku dawo da subsidy, ku rage abubuwa da suke faruwa a cikin al'umma. Allah zai muku albarka kuma ƙasa za ta dawo hayyacinta. Amma muna ƙara gaya muku, duk abin da kuka yi ba wannan ba, na rantse da Allah ba zai haifar da ɗa mai ido ba a ƙasar nan. Kuma ku zamanto masu karɓar gaskiya, ku buɗe kunnuwanku na koke da ake muku. Ka duba Sanata Ali Indimi, wannan bawan Allah fitowa ya bayyana abubuwan da suke faruwa, cewa shugaban ƙasa an toshe hanyoyin ganawa da shi, A gaya masa hakikanin halin da ƙasar nan take ciki. An toshe hanyar da za a gana da shi. Yayi maganganu masu kyau na ma'ana a matsayinsa na ɗan jam'iyyar da shi aka yi gwagwarmayar har aka zo ga gaci. A matsayinsa na mai mukami na sanata, a matsayinsa na mai mukami a majalisa na an bahi mai tsawatarwa, woke dama kun bashi mukamin ne don ya faɗa muku abin da za ku ji daɗi? To ƙarya kuke yi wallahi. Ai dama idan ka sa mutum ya tsawatar maka, to in ya ga ba daidai ba jama'a zai tsawatar ko ba zai tsawatar ba? Zai tsawatar. Wannan shine mukamin da aka bashi kuma yana yi da aikinsa. Wannan shine hakikanin aikinsa. In ya ga ba daidai ba, yayi magana cewa kaza ba daidai ba ne. To kuma yayi aikinsa, kun zo kun haɗu gaba ɗaya kun ce kun sauke shi. Wannan ke nuna cewa ba kwa so a gaya muku gaskiya. Wa nasahatu lakum walakin la tuhibbuna an-nasihina. Annabi ya ce, annabin Allah ya ce na muku nasiha amma na lura ba kwa san masu yi muku nasiha, ba kwa san wanda suke faɗa muku gaskiya. Amma in ba haka ba, wannan bawan Allah kamata ya a bashi award, a girmama shi, a mutunta shi cewa ya daki kirjinsa ya fito ya faɗa wa gwamnati gaskiya, kuma gwamnati ta fito ta ce mun yi appreciating, Allah ya biya. Wallahi ka je ƙasashen duniya, in aka samu mutumin da ya iya tsayawa gaban shugaba ya gaya masa gaskiya, wallahi har awardin ɗinsa ake yi. Su da ke sun shirya wa al'ummar su gaskiya, sun shirya su gyara matsalolinsu. Amma mu ne nan in dai za ka fito ka faɗa wa mutane gaskiya, to ka jira bala'in da zai same ka, ka jira abin da zai same ka. Tabbas ba za ka zauna da su lafiya ba. Gashi nan kuna ta bayyana kanku, muna ta gane ku, na rantse da Allah. Allah dama ya faɗa wa kazalika nufassilul ayati walitastabina sabilul mujrimina. Allah ya ce haka nan muke wa al'amura dalla dalla dan hanyar mutanen banza ta fito fili. Haka nan muke wa ayoyin mu filla filla saboda hanyar matsiyata ta bayyana. Gashi nan muna gani. Saboda haka muna cikin wanda muka goyi ba, ko karan hauka ne ya cije ka, ko giyar wake ka sha, ka san baka isa ka fitar da ni daga cikin wanda suka goyi bayan ku ba. Haka ne jama'a ko ba haka ba? To amma kuma wannan bai lazimta na ga ba daidai in ja baki ne shiru ba. Ai ba mun goyi bayan ku ne dan ku wulaƙanta mutane ba, ko dan ku ci mutuncin mutane ba. A cewa kuka yi government for the people, by the people, for the people. To wannan yasa muka goyi bayan ku. Akalla muna tunanin za ku aiwatar da wannan dokar ta Yahudawa akalla, tare da cewa doka ce wadda Allah ma ya magana a kanta cewa gwamnati ta jama'a ce. Daga cikin jarumtar jarumi, Annabi Muhammadu ya ce wa kalimatul haqqi inda sultanin fajirin. Ka faɗi gaskiya a gurin fajirin shugaba, wannan yana daga cikin alamar kai mutumin arziki ne. Ali Indimi, ka tabbata mutumin kirki, sun ci mutuncinka, Allah sai ya bi ma kadu wallahi. Ka tabbata mutumin kirki bi nassi hadisi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama cewa kai dan arziki ne irin albarka, kai shugaba ne wanda ake buƙatarsa a cikin al'umma. Ka fito ka faɗa musu gaskiya, maimakon su duba abin da ka faɗa idan gaskiya ne, lallai an toshe ƙofar shugaban ƙasa baya samun bayanai na abubuwan da suke faruwa. Aƙalla su maka adalci su ce to nan gaba ga ƙofa, in ka tashi je ka gaya masa. Ba shi kenan magana ta ƙare ba? Adalcin da ya kamata a yi mar kenan. Wane eh kai ɗan jam'iyyar mu ne, muna tare, kana tare da mu, da Allah ga shawara, wannan magana bata mana daɗi ba, a fito duniya a ce ba a ganin shugaba, an tushe ƙofofinsa, bai san me yake faruwa ba, kaza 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 kaza. Kai ɗan jam'iyya bai kamata kai haka ba. To na ji na tuba, ba zan sake ba. To mafita shine nan gaba in ka tashi kana da matsalolin da kake so ka ambata wa shugaba yana faruwa a ƙasa, ga ka kira wane, shi kuma wane ya kira wane, wane ya kai wane, wane ya kai wane, wane ya kai ka gurin shugaban ƙasa. Jama'a, magana ta ƙare ko bata ƙare ba? Ba shi kenan ba sanata ba ne, ba shi da haƙƙin ganin shugaban ƙasa ne? Sanata ne mai mukami a majalisa. Wa nasahatu lakum walakin la tuhibbuna an-nasihina. Annabi yayi gaskiya, ya ce na muku nasiha amma na lura ba kwa san masu yi muku nasiha. Allah ya gyara mana. Abu na biyu, maganar zanga-zanga. Tare da waɗannan abubuwan da muke faɗa, har yanzu ka ji da kyau, kalle ni da kyau, baki nake ba fari nake ba, ka tamburi ne ya ɓata ni. Na rantse da Allah ba mu goyi bayan zanga-zanga ba, ba ma goyon bayanta. No more zanga-zanga in Nigeria, insha Allahu ta'ala. Ba ma goyon bayanta. Yo ka ɗauka cewa wai wannan barazanar banza da kai mana za ta tsorata mu? Kai ma da baka da manufa, yanzu idan masu zanga-zangar nan aka ce waye shugaban zanga-zangar fa bai sani ba.
Waye shugaban da ya organizing ɗinku cewa za ku fita? Bai san waye shugaban ba. Waye shirya abin? Ina za a haɗu? Waye sakatare? Waye ciyaman? Waye treasurer? Waye mai tsawatarwa in wani zai ko ba za a samu wanda za su balle ba? Waye wanda zai tare karkin iska su shigo da makamai cikin ku sai penetrating naku su mai da abin fada ko rigima? Wa aka tsara zai yi wannan? Dan Allah sun tanadi waɗannan? Har yanzu nan ba wanda ya bayyana a bidiyo a matsayinsa na jarumi cewa ni ne shugaban North East, ni ne shugaban South West, ni ne shugaban South East, ni ne shugaban North West, ni ne shugaban kaza. Babu har yanzu. Har yanzu ba wanda ya zo ya ce ni ne kwamanda a Gombe, ni ne kwamanda a Kano, ni ne kwamanda a Kaduna, ni ne har yanzu babu. Wasu rijalul gaibi ne suna can, su da suke ce muku an zalunce ku a cikin AC da fanka suke yowa bidiyon suna watso muku. Haka ne ko ba haka ba? Ba ku san su ba. In an ce nuna inda wane yake, baka isa ka nuna ba. Allah ya saka wasu Professor Sani Umar Rijiyar Lemo da su Professor wato Dr. Abdul Wahab Abdallah da manyan malamanmu. Wannan yaron da ya fito ya ce a kifo mutane daga kan mimbari in za su yi magana zanga-zanga, sun masa nasiha kuma ya ji nasiha. Haka muke buƙatar matashi wanda idan ya ba daidai ba aka nuna mar kuskure ya ji kuskurensa. Ya fito ya ce ya janye wannan magana kuma baya tare da ita. Maganar zanga-zanga baya ciki, ya fita. Kuma daga cikin hujjar da ya faɗa ya ce shi har yanzu bai san suwa suka shirya wannan abun ba. Ta ya za a zo ya faɗa cikin abin da bai sanya aka shirya shi ba, bai san suwa suka shirya ba? Malam, ni ɗin nan akwai wanda ya kira ni kuma na yi rikodin abin da muka yi da shi, yana kan wayata. Yana faɗa min cewa malam, babu wata wata, mun fito zanga-zanga ne, revolution muka fito kawai, ko taware ne ko tawarwaraye. Nasiha ta yi na waccar juma'ar, hankalinsa ya tashi, ya kira ni yana kuka, ya ce wallahi malam, duk abin da ka faɗa haka ne, ba a san makircin da aka kullo akan wannan zanga-zangar ba. Mu ma kanmu da muka shirya ta ba mu san ta ina za a fara ba. Ya ce mun gane ana so a yi amfani da mu a cimma wasu mutane da ake hasad. Ko kun san a cikin zanga-zangar nan akwai hasada ma a ciki? Matasa za ka je ka samu suna hira, suna cewa ai mun fahi gidan alhaji wani, gidan alhaji wani, ba shi mugu ba, ba shi kaza kaza, baya ba mutane kuɗinsa. Ka bari in mun tashi kaza kaza kaza. Muna shiga cikin jama'a, nakan je in zauna a wani guri ba a san ni ba, a yi ta hira, wata ran har a hira ta mu tafa kai, wato Albanin Gwamma haka ya ko ice wallahi kuwa sakaran banza, baka san ni ne in ke kusa da kai ba. Haka zaka ji suna ta maganganu malam marasa daɗi. Ai gidan wane kaza, ai wallahi sai mun farwa wani. Ku muna tambayar ku wanda kuka organizing zanga-zanga, kun san da waɗannan abubuwa? Kun san da irin waɗanda suke shirya wannan abun wa manya-manyan masu kuɗi, manya-manyan 'yan siyasa, manya-manyan kaza, kun san da su? Wanne mataki kuka ɗauka idan suka far musu? Idan har aka far musu, me za ku gaya wa Allah a ranar tashin alkiyama? Allah ya ce wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil wa tudlu biha ila al hukam lita'kulu fariqan min amwalin nas bil ithmi wa antum ta'lamun. Ku bani amsar wannan ayar. Allah ya ce wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, kar ku ci dukiyoyinku a tsakaninku da barna. Wata barna ta wuce mutum bai san hawa ba bai san sauka ba, a je a fasa shagonsa a bakin hanya. Wata barna ta wuce wanda ba shi ya zalunce ku ba, ku je ku far masa a cikin gida. Waɗanda suka zalunce ku suna Abuja, wayarsu da yawa sun kwashe iyalansu iwar haka sun tsallaka da su. Duk abin da zai faru ba zai shafe su ba. Ana gaya muku saboda kun mai da mutane ba su san me suke yi ba, kun ji ku yadda da maganar mutane. Kar ku yadda. In ka ga dama ka je ka yi. Na rantse da Allah, ni da kake gani na, in Allah ya kaddara min daga mimbarin nan sai lahira, na rantse da Allah na shirya wa Allah in Allah ya yarda. Kar ka ɗauka cewa wai mun tara wani abun duniya ba ma muna tsoron mutuwa. Wallahi tallahi ko yau mutuwa ta zo, fa marhaban bil maut. Muna fata Allah ya sa mu cika da imani. Wannan shine matsalar. Wa man lam yamut bi sayf mata bi ghairihi ta'addadat al asbab wal maut wahid. Allah ya ce wala tahinu fi ibtiga'il qawm, kar ku yi rauni wajen neman ina makiya suke domin ku kai musu hari akan abin da suka yi muku wanda ya kafa ta'addanci da cin mutunci da kashe muku bayin Allah. Wala tahinu fi ibtiga'il qaumi. Allah ya ce in takunu ta'lamuna, Idan kuna jin raɗaɗi idan sun sare ku ko sun dake ku, fa innahum ya'lamuna, su ma suna jin raɗaɗi idan kuka dake su ko kuka sare su. Allah ya ce bambancin ku da su shine wa tarjuna minallahi ma la yarjuna. Ku kuna fatan rahamar Allah saboda akan daidai ka mutu ne dan ka kare haƙƙin iyalanka da lafiyarka da addininka da mutuncinka. Su kuma sun mutu ne akan hanyar ta'addanci da zalunci. Malamai waɗanda suke mafiya mutunci a cikin al'umma, wanda hatta Allah subhanahu wata'ala sanda ya tsarkake malamai gaba ɗaya a cikin Alƙur'ani, ayoyi rututu burjik suka zo suka yi magana akan mutuncin malamai. Karanta Suratul Baqara aya ta 18, Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana, ko ta 17, Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana, shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qisti la ilaha illa huwa al azizul hakim. Kaje malaman ka su fassara ma, tunda mu yanzu baka ɗauke mu malamai ba, ɗan iskan gari ka ɗauke mu, baka ɗauke mu malamai ba. Ai inda muna da mutunci akan idonka, mu malamanka ne, ai bai kamata mu ce ma kaza ba kyau ka ki bari ba. Wanda duk ya ɗauki malaminsa malami ne da zai kai shi zuwa lahira, yo ka yadda ma in gaya maka dokar Allah da za ta sa idan ka bi ta ka samu rahama, amma baka yadda in gaya maka dokar duniya ka yi haƙuri ba, yo ƙarya kake, ni baka ɗauke ni mutumin arziki ba. In har ka ɗauke ni ni zan iya jagorantar ka zuwa lahira, to ashe min babi aula in jagorance ka a duniya kuma ka yadda da ni. Jama'a, haka ne ko ba haka ba ne? To ya aka ka yadda zan iya gaya ma Allah ya ce annabi ya ce lahirar ka tai kyau, amma ba zan gaya ma Allah ya ce annabi ya ce duniyar ka tai kyau ba? Ka zama mutumin banza. Ƙarya kake yi, ba malaman ka ɗauka da mutunci ba. Duk wanda ya ɗauki malamai da mutunci, jama'a, zai wulaƙanta Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo? Mu ka ɗauke mu ma kamar ka ɗauke mu dama almajirai ne. Amma mu bar maganar mu, mu dawo kan manya-manyan akabira musulmi haɗin. Mutumin da duk zai kafa kyamara ya zazzagi Professor Sani Umar Rijiyar Lemo, shi yana jin kwakwalwarsa da tunaninsa ya fi na Dr. Sani fa. Mutumin nan ya haddace Qur'ani tun daga farko har na ƙarshe, ya haddace Bukhari, ya haddace Muslim, ya haddace Tirmidhi, Ibn Majah, Baihaqi, waye waye waye, da sharhinsu da bayanansu. Mutumin da duniyar musulunci sanda ta buɗe labirari ta sa littattafan shi a ciki, yana cikin wanda in ana neman fatawa a duniya ana zuwa a je a duba mai ya faɗa, amma wai bai kai ya gaya ma kaza ba daidai ba ne baka saurare shi. You are very stupid. Na rantse da Allah, you are very stupid. Wallahi kai wawa ne, na rantse da Allah. Baka san me kake, baka san su waye malamai ba. Kalmar Annabi Muhammadu guda ɗaya wallahi ta isa duk abin da malami zai maka ka saurara mishi. Annabi Muhammadu ya ce al'ulama warasatul anbiya, malamai magada annabawa ne. Kana so ka ce Allah bai san waɗannan matsalolin za su faru ba, ya ba su wannan kambi, ya ba su wannan sitam ɗin, bai san haka za ta faru ba? Kana so ka ce manzon Allah bai san cewa za a samu matsaloli a ƙarshen duniya ba, ya yadda ya ba su wannan sitam ɗin, kai yau kake so sai ka sauke su? Annabi ya san komai zai faru, amma ya ce duk da haka malamai magada annabawa ne. Allah ya san haka duk za ta faru, ya ce amma malamai magada annabawa ne. Allah Maɗaukakin sarki cikin Suratul Mujadala aya ta 10, Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu idza qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu yafsahu Allahu lakum wa idza qila inshuzu fanshuzu, sai ta yarfa'illahu alladhina amanu minkum wallazina utul ilma darajat. Allah yana ɗaukaka darajar waɗanda suke da imani a cikinku, musamman malamai wanda Allah ya ba su ilimi. Kai yau kana so sai ka kunce darajarsu, na rantse da Allah zaka mutu da bakin ciki wallahi. Darajar malamai tun da Allah ya tabbatar da ita a Qur'ani, Annabi Muhammadu ya tabbatar da ita a hadisi, kai baka isa ka kunce musu daraja ba wallahi. Saboda haka tun daga shugabanni da suke ƙoƙarin sai sun dankwafar da darajar malamai da wawayen talakawa waɗanda ba su san me suke ba, Wallahi ku sani kun yi a banza. Don haka ka ji da kyau, ba ma goyon bayan zanga-zanga, ba mu ce a yi ba, ba mu yarda da ita ba, saboda mu mun san bala'in da zai biyo baya. Amma fa mun ce shawara ce, mu ba mu ce ka zau karka ba dole, dan mu ba jami'an tsaro ba ne, mu ba masu 'yan sanda ba ne, ba makamai a hannunmu, ba hukuma a hannunmu. Iyakaci mu baka shawara ta wanda ka yadda da shi ya karantar da kai. In ka ce baka yadda ba sai ka yi, ba wanda idan ka rugo da gudu a cikin mu zai je ya riƙe ka, babu shi. Shawara ce, kaga dama fita ba matsala, kaga dama fita ba matsala. Ai karan bana shi ke maganin zoman bana aiko. Idan mu mun hana ka da aya da hadisi ka ki hannuwa, na rantse da Allah akwai waɗanda ba za su ja ma aya ba, ba za su ja ma hadisi ba, kuma dole sai ka haƙura. Ko babu su jama'a? Babu su? To bismillah. Idan mu mun ƙara in ja ma hadisi, mun ja ma aya, ka ce a'a, na rantse da Allah akwai waɗanda ba aya ba hadisi kuma dole ka haƙura. Don haka ga hanyar nan. Saboda haka wannan ita ce matsayarmu, muna ƙara nanatawa. Gwamnati mun ja hankalinki, ki koma ki yi tunanin me ya kamata ki kawo wanda zai zama hakikanin abin da zai sassauta wannan matsalar. Ba abu ne da za ku zauna a teburi ana saka muku shayi mai zafi kuna sha, kuna cewa mun ba da tirela 20-20, in Allah da komai zai lebur ba. Ƙarya aka yi muku wallahi. Duk wanda ya baku wannan shawara ya zalunce ku. Wannan ba zai wagance ba. Kuma ba mu ce abin da kuka yi ba ku yi daidai ba, alhamdulillah, Allah ya saka muku da alheri. Mai hawa sama ya taka leda, ai ya rage hanya ai ko? To wannan shine kwatankwacin abin da kuka yi. Lalle ya rage hanya amma bai je ko ina ba. Haka ne jama'a, ko ya je wani guri? Bai je ba, ba inda ya je. To don haka muna jan hankalinku ku sake nazari, amma mu shawaran mu a dawo da subsidy. Wannan shine shawaran mu. Idan kuma kun ga ba zai yiwu ba, to ku san hanyar da za ku bi naira ta dawo da darajarta, mai yayi sauƙi, shinkafa ta yi sauƙi, masara, taliya, magi da duk sauran kayan masurufi da ɗan Najeriya ke sarrafawa. Dole ku dawo da hanyar da za ta sauƙaƙa shi. Wannan shi ne. Ku kuma 'yan Najeriya mun gaya muku zanga-zanga babu alheri, amma in kun raina maganar Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, kun raina maganar Dr. Abdullahi Gadon Kaya, kun raina maganar Malam Daurawa, kun raina maganar Guruntum. Ka duba likitan zuciya Malam Guruntum. Na ga wani a Facebook yana zagin sai yana cewa ai kai ma ka zama munafiki. Malam Guruntum wanda malamai ƴan uwansa ke martake da likitan zuciya, in ya ma wa'azi wallahi in dai kana da imani he ka sassauto. To shi ma ya kalli wannan abin ya ga bala'i ne, ya ce kar a yi, amma wani ya zo ya ce munafiki ne a social media. Ba damuwa, na rantse da Allah ku jira abin da Allah zai yi akan waɗanda suke bayinsa ne ba ku san bayinsa ba ne, ya fusata a kanku, na rantse da Allah ba za ku share a gurin Ubangiji ba. Wani malamin ka bar shi, baka san tarkar da take wuyansa ba, baka san nauyin al'ummar da yake ɗauka ba, baka san in ya tashi cikin dare me yake gaya wa Allah ba, baka san ibadar da yake wa Allah ba, baka san shirye-shiryen da yake na da'awa ba, baka san matsayinsa a gurin Allah ba, baka san taimakon addinin da yake yi ba. Wallahi wani malamin Allah ne ke fushi da mutum idan ya faɗa da hina rantsi da Allah. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Duk mutumin da ya gaba da wani daga cikin masoyana, ni kuma ina inviting ɗinsa ya zo mu yaƙi ni da shi, in ji Allah. Haka Annabi Muhammadu ya ba da labari, hadisi ne kudusi. Amma yau saboda an ɗauko ajanda, ana so a zubar da mutuncin masu da'awa da malamai, ana so a zubar da mutuncin bayin Allah, aka ɗauke ku kuke cin mutuncin malamanku a social media. Mun bar ku da Allah wallahi, mun bar ku da Allah. Malam Daurawa, ka duba Malam Daurawa da ƙoƙari da haƙuri da maganganu masu daɗi, amma da ransa ya ɓaci ya ce muna gaya wa jama'a babu alheri cikin zanga-zangar nan, mun je mun gaya wa shugabanni, amma mutane suna nan suna zagin mu. Ya ce to ka zage mu, Allah ya isa tsakanina da kai in ka zage mu. Malam Daurawa ya jama Allah ya isa, ka san matsayinsa a gurin Allah? Ka san kishin da Allah yake a kansa? Ka san irin gudunmawar da ya ba wa addini tun daga ranar da ya fara da'awa zuwa yau?
Ka bari ma Allah ya isanta ta faɗa kanka saboda baka da hankali. Professor Mansur Sokoto, jiya nake ganin bidiyonsa, dattijan malami, gemunsa gaba ɗaya fari ne, gara namu mu yayi tsumbure, wani gurin fari wani gurin baki, amma nasa fari ne pat. Yace wai amma a zo ana zagin malamai, malamai sun yi ta suna cewa jama'a su yi haƙuri kar a yi wannan zanga-zangar, amma sun ƙi yadda, wai suna cewa an ba mu miliyan 16. Wallahi ban taɓa son professor ya yi zagi ba sai a shekaran jiya zuwa jiya. Yace miliyan 16 shegiya. Yace idan ka raina malantar ubanka ya zo ya yi malantar mana ya gani. Na rantse da Allah, Professor Mansur Sokoto abin da ya faɗa kenan. Yace in ka raina aikin da muke, ubanka ya zo ya hau kan kujerar. Ka je ka bi bidiyon. Wallahi tallahi ban taba jin professor yayi zagi ba, ban taba ji ba duk wa'azuzzukansa. Bar mu idan ta kai mu wuya za mu daddanna ma, na rantse da Allah, kamar yadda Imru'ul Qais yake faɗa, alala ya jahalan ahadun alaina fa najhalu fawqa jahalil jahilina. Imru'ul Qais ya ce kai dakata, kar wani ya mana jahilci, in mun tahi za mu yi jahilci sama da na jahilai. Wallahi in muka tahi ramawa, Imru'ul Qais ya ce za mu yi jahilci sama da na jahilai. Ban taba jin wannan dattijon yayi zagi ba, amma wallahi sai karan jiya sanda aka fusa ta bawan Allah nan, ya ce idan malantar ƙarya ce ko wasa ce uban kai zo yayi. Professor Mansur Sokoto, walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khairan lahum wa ashaddu tathbita. Idan la'atainahum min ladunna ajran azima wala hadainahum siratan mustaqima. Allah ya ce da a ce mutane suna aiki da abin da aka yi musu wa'azi da shi, lakana khairan lahum, wallahi da ya zama musu alheri, wa ashaddu tathbitan, kuma da ya fi tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali, inji Allah. Wannan maganar Allah ce. To a inda idan an ma nasiha ko faɗa ko wa'azi zaka ɗauka kai aiki da abin da aka faɗa ma, Allah ya ce da ya zama ma alheri. To alhamdulillah, Allah ka shaida mu mun isar. Allah ka shaida mu mun isar. Allah ya ce wa idan la'atainahum min ladunna ajran azima, kuma da sun yi haka wallahi Allah ya ce da mun ba su lada mai girma daga wurin mu. Abu na biyu, Allah ya ce wala hadainahum siratan mustaqima, kuma da mun shirye da su hanya miƙaƙiya. Ya Allah ka ƙara mana tsoronka. Allah ka cire mana tsoron kowanne munafiki a ƙasar nan, tun daga manya har ƙananan matsiyata. Allah ka cire mana tsoronsu a cikin zukatanmu, ka ƙara kimsa mana tsoronka ya Allah. Ya Allah ka karɓa mana wannan ayyukan. Ya Allah idan wannan ita ce khutubata ta ƙarshe, Allah ka yi min rahama, Allah ka gafarta mana gaba ɗaya, Allah ka ji kanmu, Allah ka sa aljanna ta zama komar mu, Allah ka ji kan iyayenmu, Allah ka zaunar da mu lafiya a wannan ƙasa ya Allah. Domin wallahi a wannan zamanin irin yadda mutane suke threatening ɗin malamai da manyan mutane, wallahi babu abin da ba zai iya faruwa ba. Don haka ni dai na gama sauke muku nauyi, na yi sallama da ku, na gaya muku gaskiya, wallahi tallahi babu alheri ko mun mutu, na rantse da Allah sai wannan magana ta dawo. Ba za mu ci amanar al'umma ba, ba za mu bari abin da Siriya ya same su ya same mu ba, ba za mu bari abin da ya faru a Iraki ya same mu ba, kawai don muna tsoron ka, kawai don kana da wata adda, kana da wani gariyo, kana da wani kaza, kana tsammanin cewa da'awar da muke ba mu shirya cewa muna so mu mutu akan ta ba. Duk wani wanda yake jin cewa dama dama ya kama, duk tsiyar dai ƙarshen ta kabari ne, zan je in jira ka, za mu je mu jira ka wallahi. Amma abin yayi yawa, yara ƙanana su fito suna cin mutuncin malamanmu, ana kallon su. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد.
اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وعملا متقبلا مبرورا يا ذا الجلال والإكرام يا من له ملكوت كل شيء وهو على كل شيء قدير. أقول قولي هذا وأستغفر الله العلي العظيم الجليل الكريم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. قوموا إلى صلاتكم وسووا صفوفكم يرحمني ويرحمكم الله.